Labarai da ɗumi-ɗuminsa, ɓarauniyar yara ta shiga hannun 'yan banga a jihar Kano. Jami'an hukumar 'yan banga a jihar Kano sun cafke wata mata da ake zargi da satar yara a unguwar Sharaɗa da ke ƙaramar hukumar Gwale. Times ta rawaito cewa kwamandan 'yan bangan Shehu Rabi'u ya bayyana cewa matar tana sai da yara kan kuɗi naira miliyan 1, maza mata 800,000. Ya ce jami'an sun farga da matar ne a lokacin da take ƙoƙarin yaudarar wata mata mai 'ya'ya huɗu, maza biyu mata biyu, inda take cewa uwar za ta kai yaran wani gida inda za a ba su kuɗi da kayan abinci. Ya ci gaba da cewa bayan mun yi kwanton ɓauna mun yi nasarar damƙe matar tare da miƙa ta da yaran ga 'yan sanda. Abida Sa'idu nake ce muku mu huta lafiya. Babban banki na CBN a cikin wata sanarwa da ya fitar a makon da ya gabata ya bayyana shirin mayar da wasu sassan nasa zuwa Lagos saboda kasancewar hedikwatar sa da ke Abuja na cike da cunkoso na ma'aikata. Haka zalika, ministan sufurin jiragen sama da raya sararin samaniya Festo Keyamo shi ma ya sanar da mayar da hedikwatar FAAN daga Abuja zuwa Lagos. Mr. Kawu, ɗan jam'iyyar New Nigeria People Party NNPP mai wakiltar Kano ta Kudu a majalisar dattawa, ya bayyana cewa 'yan arewa ba su gamsu da mayar da hukumomin gwamnatin tarayya biyu zuwa Legas ba. Ya ce sanatocin arewa sun fara tattaunawa da takwarorinsu na sauran shiyoyin domin ganin an mayar da sassan da aka mayar da su a hukumomin tarayya biyu zuwa Abuja. Baya ga sanatocin ƙungiyar dattawan Arewa sun nuna ɓacin ransu a baya cewa yin hakan hanya ce kawai na gurgunta yankin Arewa. Abida Sa'idu nake ce muku ku huta lafiya.